Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa jagorar adawar Venezuela Maria Corina Machado ta ce ta ba wa shugaba Trump kyautar lambar yabo ta Nobel da ta taɓa lashewa a wata ganawa da ta yi a fadar White House da shi. Shugaba Xi Jinping na China ya bayyana fatansa na inganta dangantaka tsakaninsa da ƙasar Canada. Wasu ƙungiyoyin kare muradun arewacin Najeriya na shirin gudanar da taron tunawa da Sardauna yayin da ake cika shekara 60 da mutuwarsa.
Za mu yi wani babban taro tun lokacin da Sardauna ya rasu zuwa yanzu. Shin menene ya faru ya samu arewa? Me yasa ta samu koma baya? Su waye suka kawo koma bayan na kashe-kashenmu da talaucinmu da lalacewa 'ya'yanmu?
A jamhuriyar Nijar, batun haramta sufuri da babur mai kafa uku a Yamai, babban birnin ƙasar, na ci gaba da haifar da cece kuce.
Wannan dokan ni zan ce ba za ta ma talaka daɗi ba, saboda akwai wanda baya iya hawa taxi, akwai wanda ya dai tafi da ƙafa duk inda za shi.
Wannan tricycle ba na ɗaukan mutane ba ne. Wannan tricycle da ya shigo garin ga kowa ya gani irin accident da an kai ta yi. Tricycle ko da shi suka na ɗauka kaya ne.
Waɗannan da ma wasu rahotanni duka akwai a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Jagorar adawar Venezuela Maria Corina Machado ta ce ta bawa shugaba Trump kyautar lambar yabo ta Nobel da ta taɓa lashewa a wata ganawa da ta yi da shi a fadar White House.
Speaking after the closed door meeting, which lasted more than 2 hours.
Wakilar BBC ta ce da take magana bayan ganawar da suka yi ta sirri wadda suka shafe sa'o'i 2, Maria Corina Machado ta ce ta bashi kyautar ce saboda rawar da ya taka wajen tabbatar da 'yancin Venezuela. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya ce wannan babbar kyauta ce da kuma karrama shi da aka yi, sannan kuma ya gode mata. Babu da wani cikakken bayani a game da ganawar tasu. Tun bayan da sojojin Amurka suka sace shugaban Venezuela Nicolas Maduro a Caracas, Mr. Trump ya ƙi ayyana Mr. Machado a matsayin sabuwar shugabar ƙasar. A maimakon haka sai yake alaka da mataimakiyar shugaba Maduro, wato Delcy Rodriguez. Nan gaba a yau ne wata kotu a Koriya ta Kudu za ta yanke hukunci akan shari'ar da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol a game da dokar sojin da ya sanya wadda ba ta yi tasiri ba. Zai da iya fuskantar hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 10 idan har aka same shi da laifin wasa da mulki. A ɓangare guda kuma Mr. Yoon zai fuskanci shari'o'i da dama, ciki har da tuhume-tuhumen da ake masa akan turjiyar da ya nuna, abin da ya sa masu shigar da kara na ƙasar suka buƙaci a yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Shugaba Xi Jinping na China ya bayyana fatansa na inganta dangantaka tsakanin ƙasarsa da kuma Canada. Ya dai bayyana hakan ne a yayin da yake jagoranta wata tattaunawa tare da Prime Minister Canada Mark Carney a Beijing. Mr. Carney na fuskantar babban matsala tun bayan da dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu ta samu tangarɗa shekaru da shekaru. Ya dai fuskanci matsin lamba akan ya farfaɗo da dangantakar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu ba tare da nuna wa Amurka wani abu ba, sannan kuma ya tabbatar da tsaron ƙasarsa.
Both sides have described this meeting as a turning point for their two
Wakilin BBC ce dukkanin ɓangarorin biyu sun bayyana ganawar a matsayin mai matuƙar muhimmanci ga ƙasashen, inda Mark Carney ya ce akwai muhimman abubuwan da ƙasashen za su cimma matsaya a kanta. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka da Taiwan sun cimma matsaya inda suka kula yarjejeniyar kasuwanci wadda za ta rage yawan harajin da aka sanya akan kayayyakin da ake shiga da su daga yankin, da ita kuma Amurka ta yi alkawarin ƙara bawa Taiwan ɗin damar zuba jari a ɓangaren fasahar zamani a ƙasar. Ma'aikatar kula da harkokin kasuwanci ta Amurka ta ce za a rage harajin kayayyakin Taiwan daga kashi 20 cikin 100 zuwa 15 cikin 100, inda kuma kamfanonin Taiwan za su iya zuba jarin dala biliyan 250 domin faɗaɗa harkokin zuba jarin su a ɓangaren fasahar zamani da kuma ɓangaren ƙirƙirarriyar basira. Ana ci gaba da zanga-zanga akan kasancewar dubban jami'an shiga da fice da aka jibge a Minneapolis duk da barazanar da shugaba Trump ya cewa zai yi amfani da dokar da za ta bashi damar tura sojoji zuwa jihar. Masu zanga-zangar sun mayar da hankali inda suka nufi ofishin hukumar shiga da ficen, wadda ɗaya daga cikin jami'anta ya harbi wata mata har lahira a makon da ya gabata. Mr. Trump dai ya soki shugabannin siyasar jihar wadda jam'iyyar Democrats ke mulki, inda ya bayyana su a matsayin waɗanda suke iza wutar zanga-zangar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a cikin labaran duniya.
Jagorar adawar Venezuela Maria Corina Machado ta ce ta ba wa shugaba Trump kyautar lambar yabo ta Nobel da ta taɓa lashewa a wata ganawa da ta yi da shi a fadar White House. Ms. Machado ta yi hakan ne domin aminta da matakin da ya ɗauka na abin da ta kira tabbatar da 'yancin Venezuela. Sai dai bata bayyana ko ya karɓi kyautar lambar yabon ba ko kuma akasin haka. Ga dai fasar rahoton David Willis.
Shugaba Trump dai ya daɗe yana da'awar cewa shi ya fi cancanta ya lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya, kuma ya kushe kyautar da Maria Corina Machado ta lashe a watan da ya gabata. Amma maimakon mayar da hankali kan maido da mulkin demokuraɗiyya a Venezuela, Mr. Trump tun hamɓarar da shugaba Nicolas Maduro ya mayar da hankali ne kan batun man fetur ɗin ƙasar. Ya yi watsi da Ms. Machado, wadda jam'iyyarta aka yi imanin ita ce ta lashe zaɓen da aka gudanar a Venezuela. Yana mai cewa ba ta da ƙarfin da ya dace na jagorantar ƙasar. Maimakon haka ya gwammace ya yi aiki da mataimakiyar shugaba Maduro. Bayan ganawarta da Donald Trump ta tsawon sa'a 2 a fadar White House, Ms. Machado da ke fafutukar ganin an dama da ita a harkar tafiyar da gwamnati a Venezuela, ta ba Trump kyautar Nobel da ta lashe a matsayin abin da ta kira girmama 'yan uwantaka tsakanin Amurka da Venezuela. Kwamitin da ke bayar da kyautar da ya ce karramawar ta kasance ta Ms. Machado, kuma ba za a iya kyauta ko kuma karrama wani da kyautar ba.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fassarar rahoton David Willis. To yanzu kuma sai Najeriya, inda ƙungiyoyin kare muradun arewacin ƙasar suka sha alwashin ƙirƙirar wata gamayya da za ta saita halin da yankin ke ciki domin mayar da shi kan turba kwatankwacin wadda firemiyan yankin na farko, wato Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, ya fara ginawa kafin rasuwarsa. Ƙungiyoyin da suka hada da ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa wato ACF da ke dauna tattaunawa ta marigayi Sardauna da kuma ƙungiyar dattawan Arewa sun sanar da wannan aniyar ce a wajen wani taron manema labarai domin cika shekaru 60 da kisan Sardauna a Kaduna. Dr. Hakim Baba Ahmed na daga cikin dattawan Arewa da ke fatan cimma wannan haɗaka, kuma ya yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar ƙarin bayani.
Mun yi taro na ƙungiyoyi da yawa na nan Arewa saboda mu tuna da kanmu kuma mu tuna mutanen Arewa da mutanen Najeriya cewa shekara 60 kenan da kashe Sardauna da mai ɗakin shi da shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya Abubakar Tafawa Balewa da manya-manyan sojojinmu na Arewa da shugaban ƙasar Yarbawa a nan lokacin da wasu mutane da yawa. Wannan kisa da aka yi ma waɗannan bayan Allah ya jawo ma Najeriya koma baya kwarai-kwarai da gaske, wanda har yanzu ba mu gama warkewa ba. Mu tuna ma Arewa cewa kuma bayan da muka samu cikin shekara 60 ɗin nan ya fi fitowa, ya fi haske idan mun gwada shi da yadda muke da irin shugabancin da Sardauna da abokan aikin shi suka yi, da sadaukar da kai da suka yi, da tsare ma jama'a haƙƙinsu, da tsare ma jama'a zaman lafiyansu, da riƙe kowa amana. Kuma shi ne muke so mu duba mu gani shin za mu iya koyon wani abu ga yanayin da suka riƙe Najeriya nan, mu kuma mu dawo da shi yanzu 'ya'yanmu da jikoki da suke jin in an faɗi Sardauna kamar wani tatsuniya su ga amfanin wannan Sardaunan da muke suke ta ji muna faɗan shi.
Wani zai ce shekara 60 kawo yanzu, me yasa har yanzu ba a samu wani da zai maye gurbin irin su Sardaunan da ake magana ba? Har yanzu sai an ƙara waiwaye a kansu don kallon a matsayin madubi.
To ai daga cikin illan da aka yi mana shine ba zai yiwu ma ka sake yin irin Sardauna ba. Sardauna fa jiha ɗaya ya yi mulki da shi da abokan aikin shi, amma yi wannan jiha ɗaya yanzu an yi gwangwana ta, an yayyaga ta, ta zama 19. Bayan da za ka yi ka sake irin Sardauna sai dai ka je ka ɗauko shin menene ya yi ne wanda yake har yanzu akwai irin mu dattawa wanda muke tunawa. Menene ya ƙi yi wanda muke gani ya yi daidai? Menene ya lalace wanda da lokacin Sardauna ne ba a maganin shi?
To kamar taron idan za ku yi shi, babban taro na ƙungiyoyin Arewa, me ake fata a tattauna?
Za mu buɗe Arewa ne gaba ɗaya tun lokacin da Sardauna ya rasu zuwa yanzu. Shin menene ya faru ya samu Arewa? Ina ne ta samu koma baya? Me yasa ta samu koma baya? Su waye suka kawo koma bayan nan? Menene maganin wannan abin? Ni daga yanzu zuwa kamar nan shekara 20 ko 25 idan Allah ya kai mu, menene za mu yi da mu da shugabanninmu da 'ya'yanmu da za mu ce dole a yi musu kaza, a yi ma 'ya'yanmu kaza, a yi musu kaza? Sannan mu tsara hanyoyin da za mu gani mu fito da shugabannin kirki, mu nemi hanyoyin magance wannan munanan hali da muke ciki na kashe-kashenmu da talaucinmu da lalacewar 'ya'yanmu.
Sannan mu shirya yadda za mu zauna da sauran Najeriya, a daina kallon mu wasu abokan abin kyama da wasu irin abin wanda za ka taka ka wuce. Arewa ba mu gaji wannan ba.
Wani tsoro kuma da ake nuna da in irin wannan abu ya taso shine lokacin da ake yin shi. Alal misali, yanzu lokaci ne da ake shirye-shiryen babban zaɓe na 2027. Wannan gangami naku anya bai da alaƙa da siyasa?
Ko kusa. Mu wannan ranar da muka yi wannan abu rana ne da Sardauna cika shekara 60. Idan mun zauna wannan taro da za mu yi nan da wata 2 ko wata 3, dole in maganan siyasan Arewa zai shigo, kuma a lokacin za mu tattauna shi. Mu fa duk abin da zai kare mutuncin Arewa da ya taimaka ma talakan Arewa ya gane hanyar da zai bi ya rage ma kanshi, shi za mu bi.
Dr. Hakim Baba Ahmed, ɗaya daga cikin dattawan Arewa a Najeriya kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Katsina ta yi barazanar gurfanar da tsohon sakataren gwamnatin jihar kuma jigo a jam'iyyar ADC Dr. Mustapha Inuwa a gaban kotu idan har ya gaza gabatar mata da hujjoji kan zargin da ya yi na akwai wata karamar hukuma da ta ware naira miliyan 300 da a kasafin kuɗin 2026 tambaiwa 'yan bindiga. Gwamnatin ta yi wannan martani ne bayan da Mustapha Inuwa ya yi zargin cewar an ware waɗannan kuɗaɗe don baiwa 'yan bindigar duk da yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma da ake cewa an cimma tsakanin wato ƙananan hukumomi 18, amma ana kashe kuɗin jama'a akan tsirarin mutane. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Tsohon sakataren gwamnatin jihar ta Katsina kuma jigo a jam'iyyar ADC, Dr. Mustapha Inuwa, ya ce akwai matuƙar damuwa ganin yadda gwamnatin jihar ta Katsina za ta ɗauki kuɗaɗe har sama da naira miliyan 400 ta ware su ga 'yan bindigar maimakon ta mayar da hankali kan inganta harkokin rayuwar al'ummar jihar. Ma maimakon haka sai gashi ta ware waɗannan kuɗaɗe ga 'yan bindigar a ƙaramar hukumar Batsari da ƙarin wasu ƙananan hukumomi da ke jihar.
Wato ba ma wai ƙaramar hukuma ɗaya ba ce ba, kamar an umarci ƙananan hukumomi ne su yi tsarin da daga nan kusa har ƙarshen shekarar nan za su ci gaba tallafa ma wayannan mutane. Ba naira miliyan 300 ce, 400 ce ma har da wani abu.
Gaba ɗaya ƙananan hukumomin kenan ko a wasu ɗaiɗaiku ne?
Local government ɗaya.
To amma kamar wace ƙaramar hukuma ce wannan wacce ake wannan zargi?
Ba tsari local government abin da tawari ya sama ya wuce naira miliyan 400 akan wannan labarin. Kuma wannan ba ita kaɗai ba ce ba, ai ku 'yan jarida ne, ku je ko ma'aikatar ƙananan hukumomi a duba a ga menene yake ciki.
Amma ba za a yaba gwamnatin ba ganin yadda lokacin ku yadda matsalar nan ta yi kamari, amma yanzu aka ga abin yana yin ƙasa yana yin ƙasa.
Bai na yi ƙasa lokacin mu lokacin gama takwas ne yake da matsalar nan. Aka tafi muka tare lokal gama takwas suna aka tafi zan shau yanzu da bakin su ce sun yi sasanci da lokal gama 18.
To yanzu takamaimai me kuke so a yi?
Gwamnonin na waɗanda duk jihohin nan abin ya shafa su ke dama su ce a ɗauki matakai irin rufe wuraren sai da mai inda bakin mutane suke, rufe kasuwanni, a ɗauki mataki wanda zai takura mutanen nan.
Honorable Bashir Tanimu Gambo shine kwamishinan ƙananan hukumomi a jihar ta Katsina, ya musanta wannan zargi.
Maganganun da ya yi na cewa an ware kuɗaɗe maganganu ne na siyasa. Amma kuma abu ne wanda wannan gaba ɗaya ba gaskiya ba ne ba. Idan kuma yana da shaida ko wata takarda wadda ta nuna haka, ya zo ya kawo. In kuma bai kawo ba, saboda wannan zargi ne mai nauyi. In har bai kawo ba, mun bashi nan da sati 1 ko sati 2, in bai kawo takardar nan ba, za mu tabbatar da cewa mun gabatar da wannan koke namu gaban hukuma wadda za ta kwato mu mu kamar yadda Bature ke cewa defamation of character, ɓata suna ne wannan babba.
Amma Honorable Commissioner yana cewa bayanan ya samu dukkan bayanan da yake magana a kansu cewa a kunshe suke a cikin kasafin kuɗi, kuma daga wannan ma'aikatarka aka fitar da wannan tsari.
A matsayina da kwamishina na ƙananan hukumomi wanda duka budget ɗinsu na kowace ƙaramar hukuma sai ya zo ta teburi na, sannan kuma in gabatar da shi da a majalisar jiha, babu shi.
Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da mayar da martani kan matakin gwamnatin jihar ta Katsina na shirin sakin wasu da ake zargin 'yan fashin daji ne da hukumomi suka kama a baya. Gwamnatin jihar Katsina ta kare matakin nata da cewar matakin na cikin sharɗan yarjejeniyar zaman lafiya da wasu al'ummomin jihar suka cimma da 'yan bindigar a garuruwansu. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga Kowa da irin tasa.
Ana samun ƙorafe-ƙorafen sakaci da ke kaiwa ga mutuwar majinyata a wasu asibitocin Najeriya. Cikin makon nan mashahuriyar marubuciyar nan Chimamanda Adichie ta yi zargin cewa sakaci a wani asibiti da ke Legas ya janyo mutuwar ɗanta. Daidai lokacin ne kuma hukumomi a Kano suka tabbatar da rahoton cewa an barwa wata mata, Aishatu Umar, almakashi a ciki a lokacin da aka yi mata tiyata, kuma daga baya ta rasu.
Tana complain din pain, kamar tana jin wani abu a jikinta, da aka ce ai ba matsala tunda ai mata tiyata ne, with time zai bari. Tana jin ciwo sosai, ta kira on emergency, muka je asibiti. To bayan an yi gwaje-gwaje, aka yi hoto da x-ray, sai aka gano an ban mata almakashi a aikin da aka yi mata a baya. Ba amma kai ga fara mata aikin ba, Allah ya mata cikawa.
Shin me ake nufi da sakaci a ɓangaren lafiya? Yaya girman wannan matsala take a Najeriya? Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin kawo ƙarshen matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a kansu a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To ga masu son bayyana ra'ayinsu a filin wanda zai zo muku a yau da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar. Sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a taƙaice ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya da makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. Shi da saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Baffa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.